Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, suna na Sayyid Ahmad keke na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya da aka kalli dukkan wani hotuna da bidiyo na matarka ko na kanwarka ko na abokinka ko na kananka ko kuma wani wanda yake buƙata da cikin wayarka ba tare da shi ya san kana kallon wannan hotunan nasa ba. So dama akwai hanyoyi ne kala daban-daban. Za ga ka ba yarka waya ko kuma ɗanka ko kuma kananka haka, amma kuma kana zargin wani abu yake faruwa ko kuma kana zargin akwai wani abu da yake faruwa a cikin hotunan ta ko kuma ake take sawa ko kuma take ɗaukowa kuma aka turo mata, ko kuma kana so ga asalin hotunan nata da kuma videos din. To in ka bi wannan hanya ba tare da ka ɗauki wayar ta ba, ka amfani da wata kafa wadda kana ganin duka wannan hotunan nata da kuma videos din ba tare da ka sha wahala kuma ita ma ta san da wannan kana kallon wannan bidiyon nata da kuma hoton nata ba. Bayan nan kuma hanya ta biyu shine zaka yi amfani da wannan hanyar, misali ko da ce kana da amfani da wayarka, daga baya wayarka ta ɓata ko kuma ka canja waya kuma kana so ka ɗauko asalin wani hoto a wayarka, tsohuwar wayarka kenan, zuwa wayar da kake so ko kuma wani bidiyo da yake buƙata. To zaka yi amfani da kowace waya. Bayan ka shiga zaka yi amfani da wannan hanyar, sannan zaka ga asalin dukkan wani hotunan ka da suke a tsohuwar wayarka. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokanan ka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko dai abin da aka yi shine asali ka fara sanin Gmail din yar taka ko kuma matar taka ko kuma dan naka ko kuma wanda yake buƙata ga wannan hoton nasu, ka san asalin Gmail din su. Yanzu misali ko da a ce baka san Gmail din su ba, sannan kuma ka san suna da wannan application din, amma kuma da zarar ka ɗauki application din ka shiga cikin application din, za ka ga wannan application na security. To misali idan misali ka anshi wayar tasu kuma baka san Gmail ɗinsu ba, sannan sun ɓoye wannan application ɗin ko sun sa masa security, kana so ka kallo wannan hoton nasu, to duka ka amfani da hanya ɗaya. Amma kuma idan ka san Gmail ɗin nasu, to normal zaka amfani da wannan hanyar da zan bi wadda aka amfani da a cikin wayar ka ba tare da shi wannan ɗan naka kuma matar taka ta san da wannan hanyar kana kallon mata hotuna ba. Abin da aka yi shine bayan ka anshi wayar tasu, idan kuma ka san Gmail ɗin, zaka nemo browser Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo kamar da kuke gani, kawai sai ka buɗe browser kamar haka. Bayan ka buɗe, idan misali kana so ka gano hotunan nata da bidiyon a cikin wayarta amma kuma baka san Gmail ɗinta ba, to kawai sai ka anshi wayarta. Idan kuma ka san Gmail ɗinta a cikin wayarka, zaka shiga. Bayan ka shiga shine ka rubuta abin da zan rubuta yanzu. Kawai bayan ka shigo nan sai ka rubuta photos.google.com. Bayan ka rubuta kamar da kuke gani, kawai sai ka yi searching ɗinsa haka. Kana searching zai buɗe ma haka. Bayan ya buɗe ma, kawai sai ka taɓa na, sai ka taɓa na farko kenan. Kana taɓa shine zai buɗe ma dukkan wannan hotunan. Idan misali a wayarta ne directly, kun ga tunda a wayarta ne akwai Gmail akan wannan wayar, shine zai buɗe ma directly ba tare da shi wannan application din ya tambaye ka sa password ba. Saboda misali idan a wayarta ne, maybe application din ta sa security ko ta ɓoye application din, to da ka bi wannan hanyar directly kawai zaka wannan hotunan sun fito ma ta nan, sannan ka iya share din duk wani hoto da yake buƙata zuwa asalin wayarka. Amma kuma misali idan a wayarka ne kuma kana so kallo hotunan da ya danganci yar taka ko mata taka ko dan naka, sannan kuma ka san da Gmail din, da abin da aka yi a can sama ɓangaren hannun hagu za ga waɗansu layuka guda uku, to sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa za ga wata alamar Gmail a nan, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shine zai baka dama kai adding din Gmail din wannan yan naka. Bayan ka adding din Gmail din nata, shine wannan hotunan za ka gansu a nan ba tare da wannan yar taka ta san da kana kallon wannan hotunan ba, da dukkan wani abu da ya danganci ka kana kallon wannan hoton nata da kuma dukkan wani abu da ya danganci irin videos ɗinta ba. Yanzu misali idan asali a wayar ta ka buɗe kuma kana so ka share din bidiyon zuwa wayar ka ba tare da ta sani ba, misali irin shaf shaf ka ɗauki wayar, kawai za ka ƙara taɓa wajen layi layi guda uku nan can sama ɓangaren hannun hagu. Bayan ka taɓa kamar da kuke gani, za ga sharing ɗin nan, sai ka taɓa sharing ɗin haka. Bayan ka taɓa sharing kamar da kuke gani a nan, za ga wata alamar plus ɗin nan, sai ka taɓa ta haka. Bayan ka taɓa sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, ka iya sa title, ma'ana ka iya rubutu, za ka iya rubuta wani abu yanda ka gane wannan link ɗin. Bayan nan kawai sai ka taɓa share ɗin nan. Kana taɓa share kamar yadda kuke gani a nan, zai tambaye ka akan cewa zaka tura ta Gmail ɗinka kuma zaka tura ta Facebook kuma ta number wayarka, wadda directly kana zuwa kana taɓa wannan link ɗin, za ga dukkan wannan album ɗin da ka turo daga wayarta zuwa wayarka. To wannan hanya dai da ka tsaya ka fuskanta, zaka san yadda ka iya sharing. Ko da a ce misali ka anshi wayarta, idan ka anshi wayarta shafa, zaka yi sharing ɗin dukkan wani hotuna da yake a cikin wayarka, a cikin wayarta zuwa wayarka. Idan kuma misali ka san Gmail ɗin, sai ka sa Gmail ɗin nata a cikin wayarka, shine ka kalli wannan ba tare da ka sharing ɗin ba. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ci ka kalli bidiyon. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani. Saboda haka kada ku manta liking ɗin bidiyon da share ɗinsa da following ɗinmu. Saboda haka nagode.